Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku zazzafan raddi tare da martani zuwa ga babban malamin izalan nan, wato a Sheikh Kabiru Gombe, inda matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka fara mai masa da martani akan maganganun da ya yi a yayin da suka je wa'azin ƙasa Kamaru, inda ya wasu maganganu wanda wa'annan maganganun aka tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne, inda aka fito mutanen Kamaru suka fara yi wa Malam Kabiru Gombe Allah ya isa akan wannan maganganun da ya yi, inda daga bisani Malam Kabiru Gombe ya fito ya ba da haƙuri, ya janye maganganunsa, ya nuna cewa ya yi kuskure a maganganun da ya yi, inda duk da haka aka tabbatar da cewa maganganun da shi Malam Kabiru Gombe ya fito ya yi na kuskure da ya ce ya yi, an gano cewa duk da haka ba kuskure yi ba, da dai sauran maganganu. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayani daga bakin ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Gambo. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu nan dan uwa Alhaji Kamil daga Duwala, wato ƙasar Kamaru, yake sanar da ni ta waya cewa akwai fira da aka yi da ni a wani gidan talabijin inda nake bayyana irin nasarorin da da'awa ta Ahlus Sunna ta samu a ƙasashen Afirka. Inda a ciki nake bayyana wata mummuna al'ada da da ake a ƙasar Kamaru, inda idan aka haifi jariri ake tarban shi ta hanyar diga masa giya a baki da niyyar ya samu rayuwa mai albarka. Kasancewar wannan ɗabi'a ba musulmi ne suke yin ta ba a ƙasar Kamaru, ɗabi'a ce a ƙasar Kamaru a daɗin ma arna ne suke yi ba musulmi suke yi ba. Kuskure ne wato ba da wannan misali a lokacin da ake maganar nasara da da'awa ta Ahlus Sunna ta samu a cikin ƙasashe. Babu shakka wannan gyara yana da matuƙar muhimmanci, kuma Ahlus Sunna ƙa'ida ce gare mu. Duk lokacin da aka fahimci kuskure, to gyara wannan kuskure wajibi ne. Da bisa wannan dalili ne yasa muke janye wannan magana daga cikin wayannan misalai da muka bayar. Al'ummar musulmai na Kamaru ko a can din dama ba sa da irin wannan al'ada, al'ada ce ta kafirai ba al'ada ce ta musulmai ba. Duk da cewa a cikin firar tawo ban danganta wannan al'ada ga wani ɓangare na musulmai ba, amma duk da haka tun da ana maganar nasarar da da'awa ta Ahlus Sunna ta samu ne a ƙasashen Afirka, babu shakka wannan misalin bai dace a sanya shi a ciki ba. Mu kuma Ahlus Sunna muna da ka'ida, shine duk lokacin da aka samu kuskure to gyara kuskure wajibi ne. Ahlus Sunna ba za mu yadda mu taɓa tafiya akan kuskure bayan mun gane cewa kuskure ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwa musulmi, barkamu da wannan lokaci. Wato kwanakin baya akwai wani interview da aka yi da Kabiru. Da aka yi interview da shi a gidan wani ko talabijin ne ko gidan rediyo ne, sai ke faɗan cewa wai nasarar da su suka samu a ƙasashen Afirka sun mamaye ko'ina. To da ke magana ce wace a dama ba gaskiya ba ce. Magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To da Allah sai gida ma sai tashi sai kama shi. Sai ya ce yanzu ka duba kamar yadda ake a ƙasan Kamaru. Idan aka haifi jariri sai Allah ka to giya an sa mishi don ya samu albarka ya tashi cikin ɗabi'a mai kyau. Sai mutanen Kamaru suka fara yi mishi Allah ya isa, ba za su yafe mishi ba da sauransu. Maganar sai ɗaga mutanen Kamaru hankali. Na farko abin da sana ce maganan ba gaskiya ba ce a fuska biyu. A fuska ta farko, ƙasan Kamaru har gobe yana hannun sufaye ne. Har gobe ƙasan Kamaru tana hannun sufaye ne. Sufaye su suke ruling, su suke tafi da al'amura, su suka fi yawa, su ne majority a cikin Kamaru, sufaye. To a cikin maganarsa sai ke nuna cewa kamar yanzu sun daƙushe maganar sufaye, sun izalansu ta mamaye wajen. Wanda wannan magana haƙiƙa ba gaskiya ba ne. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Sannan maganar giya da ya ce a lokacin bai specifying cewa musulmai ne suke ko arna ba, kawai dai ya faɗa Amma ya ce wannan duka umum a cikin duka da'awansu ne jawo wannan. Amma yanzu kaga ya dawo baya, ya ce eh, ko a daɗin ma arna ne suke. To da'awan, ina ruwan da'awan Ahlus sunna, ina ruwan abin da shafi izala da abin da shafi kiristanci? Kaga babu, ba abin da shafi da'awa ta izala da kiristanci, saboda su ba mutane ba ne da suke kiran mutane zuwa ga musulunci. Inda ce wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, da cewa zai yi yau gashi wannan ɗabi'a da kiristan suke yi, yau gashi alhamdulillah musulunci ya shiga, ba izala ba, musulunci ya shiga wannan wajen, ba wai maganan izala ba. To amma da ke magana ce wacce an faɗa ne kawai, wanda an faɗa ne kawai, wanda maganan haƙiƙa ba haka take ba. To amma mutum yana daman ya sa kyamara ya faɗi abin da ya ga dama, ko a gaban masoyansa, ko ya faɗi abin da yake ra'ayi. Wanda alhamdulillah duk ƙasashen sufaye, duk ƙasashen Afirka, duk musamman Afirka ta yamma, ba wata ƙasa za ce yau ga izala ita ce take da majority a wannan duk ƙasashen Afirka. Duk ƙasashen Afirka ba ƙasan da za a ce wai yau izala ce take da majority a wajen, musamman Afirka ta yamma. Kai, Afirka ta ko ina ma in dai akwai musulunci. Misali ka ɗauki kamar ita karan kanta Najeriya, izala ta fi mutanen Najeriya yawa? Izala ta fi mutanen da suke karanta ɗariƙun sufa yawa? Ko ka je Ghana, ko ka shiga Niger, ko ka shiga wasu ƙasashe kamar misali kamar Cameroon ɗin da yake magana, bare kuma ka shiga irin ƙasashen Larabawa, abin da shafi ƙasashen Larabawa su Morocco su waye waye da sauransu. Kuma alhamdulillah kamar yadda za ku fahimci a wannan magana da muke yi, yadda za ku gane cewa alhamdulillah su sufaye su ne Allah ya ba su wannan, su ne Allah ya ba su majority, su ne majority a ƙasashen Afirka. Alhamdulillah yanzu gashi a Senegal, Zakiru mai riƙe calbi ɗan la'ila, Zakiru shine ya zama shugaban ƙasa. Wanda da wanda suke faɗa inda gaske ne cewa sun mamaye ko ina, to su kafa gwamnati mu gani mana. A kowace ƙasa su kafa gwamnati mu gani. To kaga wannan maganan ba haka ba ne. Wannan maganan dama ya faɗe ta ne kawai dan ra'ayinsa. To yanzu da ji matsa kun ga da kanshi ya zo ya ce an janye wannan magana. Kamar yadda yanzu ƴan wasu ƙasashen, ƴan ƙasan Kamaru suka mishi Allah ya isa cewa ba za su yafe mishi ba, kuma suka nuna cewa wannan ƙasan har gobe sufaye ne suke kanta. Saboda haka yanzu bari samu ku abin da ƴan ƙasan suka fara faɗa, bari ku ji.
Wai cikin hanyoyin taya jariri murna a ƙasar Kamaru shine a lakuta masa giya a baki. Wallahi wallahi ba za mu yafe maka Kabiru Gombe ba. Ƙarya kake Kabiru Gombe. Ƙarya kake yi.
Sunna ta mamaye ko ina yanzu, ba inda sunna ba ta shiga ba. Kamaru inda da idan an haifi jariri, cikin hanyoyin taya jariri murna shi a lallakuci giya a sanya masa a baki, shi ne a masa fatan alheri ya rayuwa mai kyau. Yau Kamaru ahalin sunna suna can sun cika ta.
To dama alhamdulillah ita izala a Najeriya take da yawa, a Najeriya ne take da yawa, saboda a nan ne aka yi cikinta, aka haife ta, a nan ne iyayenta suke. Yanda izala take da yawa a Najeriya ba ta da yawa a sauran ƙasashe. Batun waya ce wai da'awansu ya kai wannan guraren, wallahi ƙarya ne. Billahi azim ƙarya ne. Ƙarya ne. To da irin wannan ne je su budda baka ya ce wai su a Kamaru, wai su a Kamaru ya musu ƙarya, ya ce wai gashi an zo an in aka fi jariri sai alaka ta zuma, alaka ta giya, wanda a lokacin faɗa kawai yayi. Yanzu ne da ya ji matsa sai ce eh, ko a daɗin ma kafirai ne suke yin wannan. Me yasa da bai faɗi wannan ba sai yanzu? Me yasa da bai faɗa ba? Saboda wai yana so nuna wa duniya cewa kina so nuna wa duniya cewa ita izala, wato abinda su izala ba su gane ba, ku ringa neman ladan aikinku a wajen Allah. Ku ringa neman ladan aikinku a wajen Allah, ba a wajen mutane ba. Mutane ba abin da za su iya muku. Ku nemi yanzu misali yana faɗa ne wato don ya burge mutane, amma magana kwata-kwata ba ka take ba. Saboda haka Allah ya mana tsari da wannan ƙungiya ta gasan gemu, ƙungiya ta gasan aiki. Allah ya mana tsari da su. Wannan magana da ya faɗa, Kamaru har gobe su baye ne. State state da suke Kamaru Ko kuma region da suke cikin Kamaru, don mun san su. Alhamdulillah, muna da mutane da yawa wanda hatta Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi yana da zawiya a Cameroon, wanda hatta Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi ya tura ɗansa Alai Shehu, ina nufin Sheikh Ibrahim, dan Maulan Mushe Ibrahim, dan Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi, ya je ya musuluntar da mutane dubbunai a rana ɗaya a cikin Cameroon din. To saboda haka alhamdulillah har gobe sufaye ne a Afirka nan, sufaye ne. Kuma mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Saboda haka wannan magana da ya faɗa dama ba haka ba ne, ko bai warware ba za mu zo mu warware. To bare ma kuma gashi da bakin shi ya zo ya warware. To saboda haka Allah ba mu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci wato a Sheikh Suleiman Gombe kenan aka saurara a yayin da ya mayar da zazzafin raddi zuwa ga Sheikh Kabiru Gombe, babban malamin Izala, akan maganganun da ya yi. To fatan mu dai Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu akan hanya ta gaskiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.